ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1440, wanda ya daidai da 11 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020. Ci gaba da karatunmu irin yau muna karatun littafin at-targhib wa tarhib ko? To amma yau ba shi za mu karantawa ba, kamar yadda ne shimfiɗa jiya. Ni ce akwai wasu shubuhohi da wasu masu bakin surutu sun ka tayar. To ya kamata ba wai don su ba, ba ruwanmu da su, maganganunsu ba su dame mu da komi ba. Amma saboda maganganun sun shiga kunnuwan wasu ‘yan uwa masu albarka, to sai a walwale ma ‘yan uwa waɗannan shubuhohi lokacin sai a ci gaba da karatu ko? Na yi magana game da shubhar farko jiya, cewa wajibi ne a yi ɗa'a ga shugabanni ko da sun saba ma Allah. An walwale wannan shubha da hadisai masu yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Waye ce a yi ɗa'a ga shugabanni ba manzon Allah ba? To kuma mun ji daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama cewa ɗa'ar da ya ba da umarni a yi ga shugabanni in sun kai umarni da aikin alkhairi, amma in sun kai umarni sabon Allah kam to sai da in wata manufa gare ka, amma in dai manzon Allah za ka bi to babu da'a ga duk wanda ya saba ma Allah. Mun walwale wannan jiya ko? To Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka faɗi. Sai mun ka faɗo shubha ta biyu game da ma'anar ulul amri, wanda kalmar da ta zo cikin ayat suratul nisa'i, ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Jiya na kawo nace muku ina da tafsirai na malamai magabata na Ahlus sunna sun yi tafsiri 60. In ana da zuciya a tsaye ne in kawo su. Ina da tafsirai sun fi 60 waɗanda malamai waɗanda na rubuta tafsiran nan sun tabbatar da cewa malaman addini suna daga cikin ulul amri. Ina fatar kun fahimta. Amma jiya ban tashi bisa kujerar nan ba sai da na kawo tafsiri guda 12, dozin guda. An yi haka nan ko ba a yi ba? To shi ma Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka faɗi. To bayan kawo tafsirai mun ji yadda malaman tafsiri sun ka fassara ulul amri ko cewa malamai suna daga cikin ulul amri. Nice muku babban malamin musulunci Muhammad Ibn Jarir Tabari, Allah shi mishi rahama, ga tafsirinsa wanda malamai ke wa taken sarkin musulmi ga fannin tafsiri, malaman tafsiri na Ahlus sunna. Kamar yadda Imam al-Bukhari rahimahullah yake amirul mu'minina ga fannin hadisi, malaman hadisi, haka Ibn Jarir Tabari rahimahullah yake amirul mu'minina ga fannin tafsiri. Kun san da haka nan? To shi wannan bijimin malami Ibn Jarir Tabari, Allah shi mai rahama, da ya zo fassara ulul amri sai ya kawo ra'ayoyi guda huɗu, fassara huɗu da magabatansu sun kai ma ulul amri. Nice muku fassara ta farko ya ce an fassara ulul amri ce shugabanni na mulki. Fassara ta biyu ya ce an fassara ulul amri da malama addini. Fassara ta uku ya ce wasu sun fassara ulul amri ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Fassara ta huɗu ya ce ba ma sahabbai ba gaba ɗaya, a Abubakar da Umar. Wayannan su ne maganganu guda huɗu da Ibn Jarir al-Tabari ya kawo cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai sun kace to duk da yake Ibn Jarir ya kawo wannan, kuma haka yake daga cikin magabata akwai masu waɗannan ra'ayoyin guda huɗu, kowane ra'ayi yana da masu, amma dai malamai sun yi suka dangane da ra'ayi biyu na ƙarshe, cewa sahabban manzon Allah ake nufi da ulul amri ko kuma sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. An yi suka. Ina fatar kun fahimta. An kace bai kamata a tsayar da ulul amri gare su ba, gare su kawai ba. Kaga ashe kenan ra'ayi nawa ya tsira? Ra'ayi biyu. Da wani ra'ayi da wani ra'ayi? Ra'ayin cewa shugabanni na mulki, sannan da ra'ayin cewa malama addini. Waɗannan ra'ayin sun tsira har gaban Allah, waɗannan ra'ayin sun samu shiga insha Allah ta'ala. Ina fatar kun fahimta. To yanzu sai mu ce to shi Ibn Jarir Tabari sai ya ce to shi ga ra'ayinsa ya fi rinjayar da cewa cikin waɗannan ra'ayoyin guda huɗu da ya kawo, sai ya rinjayar da cewa shugabanni na mulki su ake nufi. Kuma wannan ra'ayi na shine ra'ayin mafi yawan malamai cewa shugabanni na mulki. Amma dai ba za mu bar faɗi ba har ila yawmil qiyamah, ba za mu bar faɗi ba. Akwai magabata waɗanda ba su da masoka ga addini, waɗanda adda ra'ayin cewa ba shugabanni na mulki kawai a ulul amri ba, har da malaman addini. To Ibnu Jarir Tabari me dalilin sanarin jayar da cewa shugabanni na mulki su ne ulul amri? Sai ya ce saboda hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda manzon Allah yayi umarni ayi da'a ga shugabanni. Sai ya kawo su daga cikin hadisan. Daga cikin hadisan da ya kawo, sai ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man asani faqad asalla, wa man ata'a amiri faqad ata'ani, wa man ya'sa amiri faqad asani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min da'a to Allah ya wa da'a. Kun fahimta? Hakan ga wanda ya saba mini ya saba ma Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hakan ga kuma man ya ce amiri faqad ata'ani, duk wanda yawa shugabana, shugaban da nisa, duk wanda ya mai da'a to ni yawa da'a. Hakan ga duk wanda ya saba ma shugaban da nisa, ni ya saba ma. Wannan yana daga cikin hujjojin Ibn Jarir al-Tabari na rinjayen da cewa shugabanni na mulki. Dalilinsa yana shiga ko bai shiga? Yana shiga tamaman. Allah shi mai rahama da shi da sauran magabata waɗanda na tafi akan cewa ulul amri ana nan shugabanni na mulki. To sai ɓangare biyu, tunda yanzu mun aje fassarori biyu cewa sahabban annabi ake nufi ko Abubakar da Umar, yanzu mun aje su an ce an yi suka gare su ko. Yanzu ra'ayi nawa na tsira? Ra'ayi biyu. Ra'ayin da Ibn Jarir Tabari ya rinjayar cewa shugabanni na mulki, sai ra'ayin da ke cewa malaman addini. To shi kuma ra'ayin da masu ra'ayin ulul amri malaman addini ake ne su wane ne? Su kuma akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da ke da wannan ra'ayi, akwai tabi'una, akwai tabi'ut tabi'ina. Wayannan ba su ne salaf ba, to duk akwai su. Daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na fassara ulul amri kuma ta tabbata dangare su cewa sun fassara ulul amri da malamai, daga cikin su akwai Abdullahi dan Abbas. Ni ko na san musamman ga tafsirin Qur'ani dan Abbas ba yake ba.
Ina fatar kun fahimta. Abdullahi ɗan Abbas yana daga cikin sahabbai waɗanda an da ra'ayin ulul amrin da Allah ya ambata a yi musu da'a, ya umarni a yi musu da'a cikin suratul nisa'i, malama addini ake nufi. Ba ɗan Abbas ɗaya ba, har da Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, shi ma yana da ra'ayin cewa ulul amri da Allah ya ambata cikin suratul nisa ya ce a yi musu da'a, malama addini ake nufi. Waɗannan daga cikin sahabbai kenan. Daga cikin tabi'una waɗanda na fassara ulul amri cewa malaman addini akwai Hassan al-Basri. Imam Hassan al-Basri yana cikin kibarut tabi'ina ai ko? Sannan akwai Ata ibn Abi Rabah, sannan akwai Mujahid, sannan akwai Abul Aliya. Waɗannan duka tabi'ai ne. To duk waɗannan manyan.